Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arinihi, gwada mani shi, kawo mani shi in gane shi. Falaqad asbahtu sa'ima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas lalle na waye gari ina mai azumi, amma an ga haisu ɗin nan yana ciwa sai an aje azumi. Fa akala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kawo mai haisu dan aka kawo mai dabino da ciku da man shanu kawai sai ya ci, sai ya tsaye da azumi. Rawahu Muslim. Mas'ala ta biyu kenan daga cikin matsalolin wannan hadisi kuma ya halitta kana azumi na nafila kuma ka tsaida shi. Malamai suna saɓani, suna ganin bai halitta ba, wasu suna gana wannan Annabi da ya sallallahu alaihi wasallam khususiya ce tashi banda kai kai. To kuma ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai babu wani dalili da ya nuna cewa shi kadai yake yi, muna ganewa ko? In dai babu dalilin da ya nuna haka, to ya shahi al'umma ne gaba ɗaya. In akwai dalili to kuma na yi shi kadai banda kowa. Wannan kuma babu wani dalili da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yana karantar da mu ne. Azumin nafila na farilla ba a mashi haka, amma na nafila ana yi mashi. Kana iya wata rana ko Litinin ko Alhamis kana azumin ka na nafila, ba wasa bace, ba wai wani ganganci ba ne ko wasa da addini ba, mai addini ne ya koya maka. Muna ganewa ko? Kana iya in ka tashi da azumin nafila kuna zanne sai aka kawo mai shi majalisar ka aka kawo mai gayan kaje ranka ya biya, ya halitta, ba wani abu, ba ganganci ba ne, ba wasa da addini ba ne, don manzo Allah ya yi haka. An ce an kawo mai haisu, manzo Allah ya ce a gwada mana shi, a gwada mana mai sai ci dan ya nuna ana yi na nafila banda na farilla. Na farilla duk wanda yayi to sai ya rama wannan rana. Zuma malamai suna cewa sai ya azumin wata 2 saboda daga gangan ya karya shi. To sai dai mutum ya rama shi, azumi ya kare kuma dole ne ka kame bakinka in na farilla ne. Amma na nafila to kai kana da ikon kanka, saboda dama abu ne da ka sa kanka kana neman lada. In ka bibita mai shi da lada to shikenan, sai ka aje lada ka je ka sha ladan ka kawai. Kuma ba wani ganganci kai ba wani abu, ma'ana dai ya nuna halaccin aje azumin nafila idan mutum ya ga dama sai ya aje shi, in mutum ya ga dama kuma sai ya cika shi. Muna ganewa ko? Wannan hadisi ne ingantacce, rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa an Sa'id ibn Sa'ad radiyallahu ta'ala anhuma, an karbo hadisi daga Sa'ad dan Sa'ad, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama qala yati, la yazalu an-nasu bi khairin, mutane ba za su gushe ba tare da alheri, ma ajjalul fitra, in dai sun gaugauta buɗe baki, in dai sun gaugauta sun sha ruwa ga azumi da sauri, mana da sauri in sun tabbatar da cewa rana ta faɗi. Ba za ka sha ruwa da gaugawa sai rana ta faɗi, sai ka tabbatar da ba a ganin rana ta faɗi. To in kana sa alherin azumin naka yi alheri ya albarka, rayuwarka ta yi alheri ta yi albarka, to ka zamanto cikin waɗanda da rana ta faɗi suke shan ruwa. Wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alheri na tabbata tare da mutane matakar dai suna yin riko da wannan sunna ga azumi. Sai Allah ta'ala ya sa mu azumin albarka, ya sa mu rayuwa albarka, kuma ya saukar da albarka a cikin al'umma in dai suna yin aiki da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kenan yana daga cikin ladabi da manzon Allah ya koya mamu daga cikin ladabban azumi cewa idan rana ta faɗi to a sha ruwa, ba wai sai an yi sallar magariba an dawo ba. Za ga wani sai ya sallar magariba ya yi nafila kuma ya dan saurara ma cikin masallacin, sai ya yi ɗin gari ya yi duhu, sa'annan ya yi ya sha ruwa. Wa koya maka wannan? Wanda ya koya azumi, wanda Allah ya wajabta ma azumi, ya yi man bayanin azumin, shi ba haka yake ba. Sai ya sha ruwa, sai ya ci abin da za a ci, sa'annan ya je masallaci ya sallah. To kaga kai da kake haka, waye koya ma wannan? Da wa kake koyi? Ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam kake koyi ba. Da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-laili, wanda aka saukan ma alqur'ani shi ya bayanin me yake ni da ila al-laili, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ke ce rana na faɗuwa. Idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan dare ya zo daga nan wajen, abin nan marice kuma ya zo daga nan wajen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a to ai shikenan, mai azumi ya sha ruwa kawai, azumi ya ƙare, sai na gobe kuma.